Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 27 cikin watan Janairu, shekarar 2023. Dokar girbi, dokar girbi, inda aka ba mu karatu na daga Farawa Sura 27, aya 18 zuwa 23, da kuma Farawa Sura 37, aya 26 zuwa 35. Farawa Sura 27, aya 18 zuwa 23. Ya kuwa shiga wurin mahaifinsa ya ce, "Baba." Mahaifin ya ce, "Gani, wane ne kai, ya ɗana?" Yakubu ya ce wa mahaifinsa, "Ni ne Isuwa ɗan farinka. Na yi yadda ka faɗa mini, in ka yarda ka tashi ka ci nama da na harbo domin ka sa mini albarka." Amma Ishaku ya ce wa ɗansa, "Kaka aka yi ka same shi da sauri haka, ɗana?" Sai ya amsa, "Domin Ubangiji Allah ya bani sa'a." Ishaku kuwa ya ce wa Yakubu, "Matso kusa in ka yarda don in laluɓa ka, ɗana, domin in hakikance ko kai ne ɗana Isuwa ko babu." Saboda haka Yakubu ya matsa kusa da Ishaku mahaifinsa, sai ya laluɓa shi, ya ce, "Muryar muryar Yakubu ce, amma hannuwa hannuwan Isuwa ne." Amma bai gane shi ba, gama hannuwansa gargaɗi ne kamar hannuwar ɗan uwansa Isuwa, saboda haka ya sa masa albarka. Farawa Sura 37 aya 26 zuwa 35. Yahuza ya ce wa ‘yan uwansa, "Wace riba ce kenan in mun kashe ɗan uwanmu muka ɓoye jininsa? Ku zo ku sayar da shi ga Ismailawa, kada mu bar hannunmu ya taɓa shi, gama shi ɗan uwanmu ne, shi kuma jikinmu ne." ‘Yan uwansa suka yarda da shi. Da Madaniyawa fatake suna wucewa, sai suka jawo Yusufu, suka fitar da shi daga cikin rijiya, suka sayar wa Ismailawa a bakin azurfa 20. Aka kuwa tafi da Yusufu zuwa Masar. Sa'ad da Ra'ubainu ya komo a wajen rijiya, da bai ga Yusufu a cikin rijiyar ba, sai ya kyakkyace tufafinsa, ya koma wurin ‘yan uwansa ya ce, "Saurayin bai ya nan, ni kuwa ina zan sa kaina?" Suka ɗauki rigar Yusufu, suka yanka akuya, suka tsoma rigar cikin jini. Suka kuma ɗauki rigar nan mai ado suka kawo ta ga mahaifinsu, suka ce, "Ga abin da muka samu, duba ka gani, ta ɗanka ce ko kuwa?" Da ya gane ita ce, ya ce, "Rigar ɗana ce, wani mugun naman jeji ne ya cinye shi, ba shakka an yayyage Yusufu." Sai Yakubu ya kyakkyace rigunansa, ya yi ɗamara da majayi, ya yi kukan ɗansa har kwanaki masu yawa. Dukan ‘ya'yansa mata da maza suka tashi domin su ta'azantar da shi, amma ya ƙi ta'azantuwa, yana cewa, "A'a, a lahira zan tafi wurin ɗana, ina bakin ciki." Haka mahaifinsa ya yi kuka domin sa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haddacewa na daga Yosiya Sura 8 aya 7. Yosiya Sura 8 aya 7 ya ce, "Gama sun shuka iska, don haka za su girbi guguwa. Hatsin da yake tsaye ba shi da zangarniya, ba zai yi tsaba ba, ko da ya yi tsaba ma baki ne za su ci." Yosiya Sura 8 aya 7, Yosiya Sura 8 aya 7. Gama sun shuka iska, don haka za su girbi guguwa. Hatsin da yake tsaye ba shi da zangarniya, ba zai yi tsaba ba, ko da ya yi tsaba ma baki ne za su cinye shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Dokar girbi, dokar girbi. Kaunataccen Ubangiji, dokar girbi ta ce za ku girba fiye da abin da kuka shuka, don haka sai ku yi hankali da nau'in iri da kuke shukawa, wato ku yi hankali da wani iri da za a shuka ya tsira, ku yi hankali da irin iri da kuke shukawa, domin in girbi ya zo yakan fi iri yawa. Idan mutum ya shuka shinkafa mudu 1, ya san abin da zai fito. In aka shuka dawa ko masara mudu 1, an san abin da za a samu. Ko wake rabin mudu aka shuka, an san me zai fito. A cikin karatunmu na yau, mun ga Yakubu Yana shuka iri a sashi na farko, kuma yana girbi a na biyu. Wato karatun guda biyu. A karatu na farko, shi Yakubu ya yaudari mahaifinsa don ya sami albarka, don haka a karatu na biyu shi ma ‘ya'yansa, wato ‘ya'yan Yakubu kuma suka ruɗe shi cewa ɗan uwansu Yusufu ya mutu, cewa dabba ne ya kashe shi, alhali su suka sayar da shi. Za mu ga cewa cikin Farawa Sura 37 aya 35, Farawa Sura 37 aya 35 ya ce, dukan ‘ya'yansa mata da maza suka tashi domin su yi masa ta'aziya, amma ya ƙi a yi masa ta'aziya, sai ya ce, "Gama zan gangara cikin kabari wurin ɗana, ina bakin ciki." Haka mahaifinsa ya yi masa kuka. Kaunataccen Ubangiji, mafi yawan lokaci girbi na iri wanda aka shuka yana zuwa ne a lokacin da aka riga aka tsufa. Mun san cewa idan aka yi shuki yana ɗauki lokaci domin ya tsira har ya ba da girbi. Kuma ba za a iya yin wani abu game da shi a lokacin ba. Duk abin da ake yi yanzu iri ne, kuma girbi zai dawo gare ku lokacin da ba ku da kuzari kamar yadda kuke da shi a yanzu. Bari Ubangiji Allah ya sawaka mana, amin. Na gode wa Allah da wasu iri da na shuka tun ina matashi, domin yanzu ina girbinsu. A shekara ta 1961, sa'ad da nike ɗan shekara 19, na ba da kuɗi ga wani talakan dattijo mara lafiya, maƙwabcina ne, bai da lafiya, na ba shi kuɗin ya sami magani. Mutumin ya ce da ni cewa wata rana zan yi tafiya zuwa ƙasan waje kamar yadda mutane ke zuwan kasuwa, wato bisa ga daɗin yadda ya ji daɗin taimako da na yi masa, ya yi min wannan addu'a cewa wata rana zan zo ina tafiya ƙasan waje kamar mai zuwa kasuwa. Na yi dariya da wannan annabcin nasa, domin a lokacin nan fa a ƙauyenmu idan wani har ya je ƙasan waje yana dawowa daga balaguron ƙasan wajen nan, to duk ƙauyen ba za a je gona ba a ranan. Kai, har ma mafarauta za su fito da bindigoginsu suna harharɓawa ana murna tare da wannan bako. Duk gari kowa za a taru ana murna. A wancan lokacin mutane biyu ne kawai wanda na sani a garinmu wanda suka fita ƙasan waje daga ƙauyenmu. Kuma waɗannan mutanen ma sun je karatu ne a can tsawon wasu shekaru. Yanzu mutumin nan yana cewa zan yawaita zuwa ƙasan waje, wannan ya bayyana abin dariya, amma na shuka iri ne kuma ya yi min wannan annabci. A yau da yardar Allah wannan annabci ta cika. Wato, ina zuwa ƙasan waje kamar yadda mutum ke zuwa kasuwa. Kaunatacce, kula da duk damar da za a iya shuka iri mai kyau domin a yi amfani da ita. Wato, a mai da hankali domin duk lokacin da zarafi ya zo na shuka iri mai kyau, a tabbatar an yi hakan. A ɗayan ɓangaren kuma, ko da yaushe a bincika ayyuka da ake yi a ga domin a tabbatar da cewa ba a shuka iri mara kyau ba. Kada a shuka mugun iri da za a yi bakin ciki sa'ad da girbi ya zo. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, ya sa mu mu zama masu shuki na iri mai kyau a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, muhimmin batu yana cewa a kasance da niyya sosai game da iri da ake shukawa a yau, domin gobe za su dawo cikin ninki biyu. A kasance da niyya sosai, a lura da lamarin, a mai da hankali game da iri da ake shukawa a yau, domin gobe za su dawo cikin ninki biyu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin tsawon shekara guda, Muna cin gaba da Fitowa Sura 38 har zuwa 40. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da Fitowa Sura 38 har zuwa 40. Ƙaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu wata fasara. Wassalam.